Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai karatu, mun ƙara zuwa ko mai kallo domin ci gaba da littafinmu na Duniyar Electronic da Hausa, kashi na uku, ɓangaren menene? Ɓangaren capacitor. Mun tsaya saffa na biyar, za mu tashi a saffa na shida. Muka ce akwai capacitor iri biyu na asali kamar haka: akwai fixed capacitor da kuma variable capacitor. Duk lokacin da kuwa makaranta a lokacin exam, idan aka ce rabe-raben capacitor, da farko rabawansa na farko shine fixed da kuma mai variable. Sai muka ce number one, fixed capacitor. Fixed capacitor shine capacitor da yake da daraja ɗaya, baya canzuwa. Shi kuma ya kasu kashi biyu kamar haka. To shi fixed capacitor da kansa ɗin ya sake rabuwa kashi-kashi kamar yadda kake gani a sama. Zaka ga bishiyan, idan aka raba, wannan ma zai sake rabuwa, wannan ma zai sake rabuwa, haka abin yake. To fixed capacitor din shine capacitor da kwata-kwata abin da aka rubuta a jiki kawai shine, baya raguwa, baya karuwa. To sai muka ce shi ma ya kasu kashi kamar haka: akwai polar capacitor, capacitor mai polarity kenan. Akwai kuma non polar capacitor, capacitor mara polarity. To shi kuma polar capacitor din menene shi? A nan sai muka ce a 1.1, polar capacitor, in baka san sa ba, polar capacitor or polarized capacitor duk ana faɗa, ko ka ce polar ko polarized, a such type of capacitor whose terminals, electrode din kenan, have polarity, positive and negative. Ba komai ba ne polar capacitor, shine capacitor da yake da polarity, yake da negative da positive, yake da baki da ja, yake da plus da minus. Kawai shi ake cewa polar capacitor ko polarized. In ka kuskura ka canza a lokacin sawa, za ka kona shi. Sai muka ce the positive terminal should be connected to positive of supply and negative to negative. Reversing the polarity will destroy the capacitor. This type of capacitors are only used in DC application. Ma'ana, dole lokacin da zaka sa shi a jikin board naka ko a jikin kayanka, kafansa terminal wanda yake shine positive din mai plus din, dole ka sa shi a plus din kayan wuta na DC ko kuma adapter da yake zuwa, ko kuma inda dai kake samun masdarinka na wuta din. Dole kafansa na positive din ya je wajen, negative kuma ya je ɓangaren negative. Idan ka yadda ka yi reverse, ma'ana ka juya shi, to hakan zai bayu zuwa ga konewan wannan capacitor. To wannan capacitor da idan aka juya shi yake konewa, shi ake cewa polarized capacitor ko kuma polar capacitor. To gashi da Hausa kamar yadda muka faɗa, polar capacitor shine capacitor da yake da mai wuta da mara wuta, shine negative da positive, ta yadda idan ka juya kafansu biyu ko kafafunsa biyu ka canza musu gurbi, to capacitor zai ƙone. Sannan kuma irin wannan capacitor ana amfani da su ne kadai a wutan DC, ma'ana wuta na adapter ko na batir ko na solar. To a nan kuma mun ka maka an feɗe maka wato capacitor ɗin kenan, an yi labeling nashi. Kaga electrolytic capacitor, to ga negative, ga positive, ga negative, kun gani ba? Wannan wajen shine menene? Wajen bakin nan kuma ja. Wannan ma ka duba titanium, zaka ga ga plus ɗin an sa a nan wajen. Idan mai karatu zai iya gani, zaka ga akwai plus a jiki. Wannan nake nufi, ko kuma in ce shi wannan, zaka ga in ka lura nan inda nake ga akwai plus, to wannan shine za a ce to ka sa a plus. Nan kuma fa ba sai an maka ba, ilimin kimiyya ba a tsaya a maimaita abu. Kawai in aka ce ma wannan abin misali kaza ne, ɗaya ɓangaren fa ba sai an ce ma kaza ba, tunda an ce dama da hagu ne, sai aka ce nan hagu, to kai ma ka san ɗayan dama ne, nan dama, kai ma ka san ɗayan hagu ne. Nan ma kaga electrolytic wanda yake da kafa biyu sama da ƙasa, wanda ake kiransa axial, nan kuma radial. Sai kuma menene wannan? SMD, ana kiransa surface mount capacitor. Kaga 6 volt 1000 microfarad. Nan fa SMT, shi ma ga plus nasa ga minus. Wannan zaka ga duk akan board ake sa su, amma kawai abin nan din ya bambanta kiran.
Sannan an canza sunan. Wannan ana kiransa surface mount capacitor da ake manna shi a sama. Nan kuma fa surface mount technology, surface mount technology. Nan fa surface mount device, duk abu ɗaya ne. Nan fa titanium shi ma gashi nan. To ga tambarin su kuma a ƙasa. A wannan tambarin su ne. Duk lokacin da ka ji an ce ma anode, ana nufin plus ake nufi, ja ake nufi. Lokacin da aka ce ma cathode, ana nufin me? Minus ake nufi, baki ake nufi, kamar yadda kake gani a nan. Domin ka je makaranta wata ran kwa university ko irin polytechnic, ba za ka je an ce plus da minus, wannan ya zama karatun yara. Ko a ce negative da positive, ya zama karatun yara. Ko a ce ja da baki, kawai me za a ce? Nan anode, nan kuma cathode, shikenan ka riga ka gane. To a nan kamar yadda aka zo aka fede, kaga negative charge connection, kaga nan wajen kenan. Nan fa positive charge connection, nan wajen kenan. Sai aka ce ma dielectric, wannan abu na tsakiyan kenan. Nan fa metal plate, kaga wannan plate din kenan, wannan abin da ka fasa capacitor, kamar yadda da gayu lokacin da ana gyara ɗaki, gayu suna fasa babban capacitor su ɗauki abin nan ɗin bayan, metal ɗin bayan, zaka ga wani abu kamar aluminium haka, a yi wannan da shi, a yi amfani da shi. To ga aluminium ɗin wanda ya rufe bayan gaba ɗaya. Aluminium dai shine abin da muke cewa da Hausa dalma, wani mai laushi haka yana rufe bayan. Sannan wannan kuma plastic insulation, ma'ana roba da aka rufe bayan saboda kar ya samu matsala. Shi aikinsa kawai ba komai ba ne, kawai dai kar capacitor ya samu matsala. Abu na gaba kuma sai menene? Polar capacitor. Wannan shine abin da muka gani a sama, construction din, yanayin ginin sa, symbol nasa da terminal nasa, identification, wato yadda za a nuna maka san su. A nan sai muka ce polar capacitor din ma ya kasu kashi biyu kamar haka, ma'ana polarize ya kasu, sannan polar shi ma ya kasu. A non polar ya kasu, polar shi ma ya kasu. Sai muka ce akwai electrolytic capacitor, akwai kuma super capacitors. Me ake nufi da electrolytic capacitor? Shine capacitor kanana da muka sani wanda zaka je ka saya ka kawo voltage 20, 30, 100 microfarad kaza kaza by kaza, ka zo ka sa. Wannan shi ake cewa electrolytic. Zaka ga jikinsa yana fashewa ƙarƙashin wataran kana kallon tibin ka ko kana kallon receiver kan wuta yawa, sai ka ji pap, ya wani abu ya fashe. To wayannan capacitor su ake cewa electrolytic. Akwai super capacitor wanda ba za ka gani a cikin su TV, su radio ba. Wato idan muka zo karatu practical za mu nuna shi, ana kiransa super capacitor. To electrolytic capacitor din shi menene? Electrolytic capacitor shine irin capacitor da muka saba gani a jikin kayan wuta na DC, wanda kuma yana tara wuta sosai a cikinsa, daga 1 microfarad zuwa 47,000 microfarad. Me ake nufi da haka? Wannan abin da kake gani kamar tu na Larabci shi ake cewa micro. Muka ce akwai deci ɗaya cikin 10, akwai centi ɗaya cikin 20. Za ka ji an ce decimeter, centimeter, ko a me akwai. Sannan za ka ji akwai milli ɗaya cikin 1000, akwai micro ɗaya cikin miliyon, akwai nano ɗaya cikin biliyon. Haka abin yake tafiya. Wato irge ne irin na yaren Yaunan Yaunan ɗin nan, duk ya zo ya yi tasiri a cikin Turanci, za ka ga ana amfani da su a cikin ilimin kimiyya. To wannan tambarin nan ana kiransa micro, F ɗin nan kuma ana nufin farad. To sai aka ce ma daga 1 microfarad to 27,000 microfarad. To wannan ƙananan capacitor mai electrolytic capacitor kenan, yana fara da microfarad guda ɗaya har zuwa menene? Microfarad 47,000. Muka zo za mu yi a aikace insha Allah, mutum zai kalli bambanci. To a nan wajen za ka ga shi ma ga labeling nashi. Wannan aluminium can. Mai aluminium can? Ma'ana wani gora ne ko wani maɗauki ne na aluminium. Insulation sleeve, abin da aka rufe wannan abin nan ɗin da shi don kare ya samu matsala. Nan fa aluminium connection, kafan da yake ɗaukan wutan ya cire ko ya sa.
Na aluminium da kafan ciki da na waje, sai aka yi connection nashi inda suke haɗuwa kenan. Nan fa terminal lead, wato kafan kenan inda zaka soka cikin board. Nan fa roba sealing, nan wani roba ne zaka ga jikin capacitor, lokacin da kafan ya fita ko wani abu ya same shi ko ya dannu, zaka ga yana fitowa waje, kawai roba ne shi a wajen. Nan fa wound cell consisting of anode aluminum foil paper spacer impregnated with electrolytic cathode aluminum foil. Wato wannan aluminium din wani aluminium ne wanda bai da ƙarfi, zaka ga kamar irin toilet paper ɗin nan, kamar takarda wanda zaka yaga shi ma da wuri, amma kuma aluminium ne. Bature zai hada shi tirim a waje ɗaya, su ne suke karɓar wannan charge su aje, ko kuma electron din suna yawo ne a tsakanin su. Akwai cathode wajen baki kenan, akwai anode wajen ja. To kawai an maka bayanin abin da yake wajen ne ka fahimta, ko da wata ran za ce menene a ciki, ko ka fasa ka gani, ko kuma an riga maka magana. To wannan aluminium electrolytic capacitor construction, capacitor mai ɗauke da sinadarin aluminium ko kuma wanda aka yi sa da aluminium kuma electrolytic, wato yanayin ginin sa da yanayin yadda jikinsa yake. To nan wajen kuma har yanzu dai kana gani aka ce ma akwai axial type, akwai radial type, akwai snap in type, akwai kuma solder lock type. Wato duk gashi kana ganin capacitor ne, amma ga irin wanda muka saba gani kullum, muka saba gani ko wannan ko wannan. Wannan ma za ka dinga gani musamman a cikin TV irin na da ko manya-manyan kayan wuta. Kaga a jikinsa voltage na 160 volt din, amma farad nashi ko kuma a ce capacitor nashi fa 1500 microfarad, 1500 voltage 160. Abin da haka yake nufi, duk lokacin da ka sa shi a inda ya wuce voltage 160, capacitor nan zai fashe ram, zaka ji ya buga. Haka wannan kuma 63 volt, idan ka sa shi a inda ya wuce sama da 63 volt zai fashe. Amma microfarad din shi ba komai ba ne, ko farad din capacitor ne. In ka sa nan na an sa 1000 sai ya ƙone, kai ka je ka kawo mai 500 ka sa a wajen, sai ka ji abin naka baya yin aiki mai kyau, ko kuma yana raina wuta, ko kuma ya tsaya ya sake ɗauka, ka dinga samun matsala da yawa. To dole mutum sai ya san wayannan irgen, amma babu laifi ka sa wanda ya fisa. Yanzu misali idan wannan ya fashe, na duba na duba kamar irin a jikin su e-bike da muke wannan, yawanci e-bike da muke hawa, jikin kayan wutansa ko irin controllersa, inda e-bike ne mai 36 volt zuwa 48 ɗin nan, zaka ga suna ɗauke da irin wannan capacitor mai 63. To in ya fashe ko ya ji ciwo, zaka iya cirewa ka sa mai voltage 70 misali ko 80, tun da ya yi sama da shi ba matsala, zai ɗauka. Amma farad ɗin nan fa, farad ɗin nan ma ana so ya yawa, kar ya ƙasa. In baka samu daidai da shi ba, to ka sa wanda ya fisa. Amma in ka sa wanda bai kai sa ba fa, sai a dinga samun matsala, sai ka ga abin baka jin daɗin sa. Gashi abin yana aiki amma kuma zai saka ciwon kai. Wannan shine amfanin sanin wayan nan non-solid aluminium electrolytic capacitor. To a wannan saffan kuma fa gashi shi ma wannan kaga type ɗin irin wannan, akwai very sharp, akwai kuma rectangular SMD type, wannan kenan, akwai wound SMD a polymer type. To wannan sai aka ce maka hybrid, ma'ana abin da yake da fuska biyu kenan, ko kuma abin da aka hada shi da abu biyu ko mai nau'i biyu. Duk dai nau'i ne na me, na capacitor. A nan kuma sai aka yi ma labeling nashi shi ma, ga terminal din insulator titanium, wannan ga case ɗin, ga cathode, ga anode, ga waye, ga sunan shi ma an maka bayyana maka wannan. Wato kaga wannan ma 16 volt ne kuma 10 microfarad. Duk lokacin da ka je ka sa shi abu mai voltage 20 zai fashe. In ana bukatan 10 microfarad a wajen za ka saka ko ƙasa da haka. In wajen kuma ya wuce 10 microfarad ba za ka saka ba, saboda abin ba zai aiki daidai ba, zai dinga rikicewa ko yana birkicewa. Nan kuma fa non-solid titanium electrolytic capacitor, shi kuma ga nau'insa, radial type da kuma axial type.
Sai kuma mold case titanium caps, ire-irensa, ga SMD nasa, ga seal axial type nasa, ga sunan su ma duk ka kalla ko ina ka san wayannan menene, ka san cewa capacitor ne, ko da baka san sunan su din ba, amma dai an nuna ma a jikin board a matsayin ka na mai karatun EE ko kana son kai ma hawi ne na electronic haka, ana nuna ma ka ce wannan capacitor ne. Abinda muke so kenan a wannan label din ya shiga jikinka. To nan kuma kaga SMD din shi ma an nuna ma cikinsa. Wannan duk bayanan cikin wannan capacitor ne, SMD, surface mount device. To abu na gaba sai mai super capacitor. To menene super capacitor? Shine capacitor mai riƙe wuta da yawa, ko a kira sa ultra capacitor. Sai muka ce a super capacitor is also known as ultra capacitor or super cap. A super capacitor is a type of polar capacitor that has very high capacitance but low voltage rating. Shi super capacitor, da wuya ka samu super capacitor a ce maka yana da voltage irin 200, 150, 400. A voltage din a ka'idan abin nan din wuta, abin da ake cewa ko da Hausa ake cewa wai taura biyu baya tonuwa a baki ɗaya. To duk lokacin da ka ce kana son abu kaza, dole ka yi haƙura da abu kaza. Wannan rayuwa haka Allah ya halicci komai. Duk lokacin da kake neman wani abu, sai ka sadaukar da wani abu. Ina son aljanna, sai na sadaukar da jin daɗi da rayuwa irin na wannan, in ɗauki rayuwa dai haka irin wanda zai kai ni zuwa aljanna. Ina son kuɗi, dole sai na sadaukar da bacci da son jiki da zaman kan kujera da waye. Ina son ilimi, dole sai na sadaukar da bacci da kasala da waye. Ina son kaza, dole sai na haƙura da kaza. Ina son kaza, sai na haƙura da kaza. To super capacitor yana da capacitance sosai, yana riƙe wuta sosai, amma voltage nashi kaɗan ne, ya haƙura da voltage. Amma shi wanda capacitor da ba super capacitor ba, electrolytic capacitor, shi kuma za ka ga yana da voltage da yawa, 500, za ka ji voltage 500 da ɗauriya, amma capacitance nasa kaɗan ne. Ba zai yi a haɗa duka ba ɗaya ba. Haka Allah yake kayansa, yana rarraba jikinsa, wannan a bashi kaza. Ko mu za ka ga a rayuwar ɗan adam haka ne. Wannan an ba sa ilimi bai da kuɗi, wannan ga kuɗi ba ilimi, wannan ga boko ba Arabiya, wannan ga Arabiya ba boko, wannan ga kyau ba kaza, wannan ga kaza ba kyau, duk dai. To dole ka yi sadaukar da wani abu in kana son wani abu. Wannan ka'ida ne na rayuwa. Sai muka ce this type of capacitor, ma'ana super capacitor, ana kiransa da suna ultra capacitor, shi ma shine, ko kuma an kaji an ce super cap, shi ma shi ake nufi. To yana da voltage ɗin kaɗan ne, amma kuma capacitor nasa yana da yawa. This type of capacitor can deliver charge much faster than a battery. Wannan irin wannan capacitor yana iya baka wuta sama da na batir. Batir zai dinga baka wuta ne da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Super capacitor kuma watsawa zai a lokaci ɗaya, fafat zai fitar maka da wuta duk yawansa. And store charge more than a electrolytic capacitor, kuma yana ajiye wuta sama da capacitor, electrolytic capacitor da ka sani, per volume unit. That is why it is considered between a battery and an electrolytic capacitor. Don haka ne shi wani capacitor ake cewa yana tsaka tsakiya ne tsakanin batir da kuma ƙananan capacitor. Super capacitance range from 100 farad to 1200 ko kuma 12,000 farad with low voltage rating, approximately 2.5 voltage to volt to 2.7 volt. Shi super capacitor yana da riƙe farad daga farad 100 har zuwa farad 12,000. Yanzu ina da mai farad nawa ne? To akwai dai daga farad 100 har zuwa nawa? Farad 12,000. Amma voltage kuma fa za ka ji 2.5 volt ko kuma 2.7 volt. Voltage nasa kaɗan ne. Sai aka haƙura da voltage ɗin, sai aka sa wato capacitance. Wannan gashi nan duka fassaransa da Hausa. Don haka yawanci ake haɗa shi a series don a ƙara voltage. Ma'ana a lokaci da yawa za ka ga musamman ana haɗa Super capacitor har akwai wanda suke haɗawa irin e-bike ɗin nan, za ka haɗa shi zai ɗauki caji lokaci kaɗan kuma zai ci caji lokaci kaɗan. Haka dukkan wani abin da yake buƙatan amp da yawa a lokaci ɗaya, za ka ga an haɗa super capacitor ko ultra capacitor in series haka, haɗin jere, sai ka ga an yi amfani da shi. Ko kuma misali ko a mashin, kana so mashin ko motanka da yake shi akwai generator a jiki yana caji, za ka iya haɗa super capacitor ya baka 12 volt in series, sai ka saka. Za ka ga tuni za ka ga za ka tayar da shi ya tashi kai komai, amma dai wutan ba zai daɗe. Misali ka ce za ka kunna rediyo ko ka kunna wani wuta ka tsaya ka bata lokaci, ba zai ba. Amma dan ta tada motan ka kai wannan a lokaci ɗaya kuma zai maka. To shi super capacitor ana haɗa shi in series saboda irin wannan aikin, saboda voltage nasa kaɗan ne. To shi kuma super capacitor ga construction nashi a yanayin yadda cikinsa yake da bayanansa. Nan kuma ba super capacitor ne EDLC, kaga 2.7 volt, 3000 farad. Ku duba ba, 3000 farad ba ƙarami ba abin. Kaga 2.7 kuma volt, volt ɗin ɗan kaɗan, ga positive nashi ga negative nashi. Non polarized capacitor. To ina ga za mu dakata a nan, sai mu tashi akan non polarized capacitor a safa 13. Kar mai karatu ya manta, wannan darasin muna kamar yadda kake gani ko ka kalla akan YouTube ko wannan channel namu da muke wannan, kamar yadda muke faɗa yanzu dai channel ɗin yana jaririnsa, mu kuma yanzu ba lokaci sosai, amma dai muna ɗaura abubuwa lokaci zuwa lokaci. Idan har kana kwaɗayin ka fahimci electronic da Hausa, abin da ya shafi abubuwa dai na kayan wuta, ko na DC ko na AC ko na solar ko abin da ya shafi kwamfuta da sauransu, wanda muna da niyya za mu ci gaba da yin wannan ko a aikace ko kuma ta ɓangaren nazariya haka nuna maka abin theory, insha Allahu ana marhaba da kai a wannan Shortcut Kwamfuta. Ka je kan YouTube ka yi subscribing. Sannan kuma wayannan littattafan namu, idan kana bukatan sa, za ka iya shiga group namu. Idan kai magana za a tura maka ko lokaci zuwa lokacin an yi mana daurawa. Kar ka manta, idan baka yi subscribing ba, saboda makarantar ya samu ɗalibai da yawa, hakan zai fi ba mu ƙarfin da mu kuma za mu juya mu kalli wannan ɓangaren mu ci gaba da yi. To za mu dakata a nan, sai a karatu na gaba za mu tashi a saffa na uku. Wassalamu alaikum.